Allah ya ce in ya ga dama, yuzhibukum, duka sai ya kashe ku. Akwai abin da zai faru ne? Wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo kuma da sabbin halitta. Zai yi ko ba zai yi ba?
Zai yi.
In ya sha yuzhibukum, idan ya ga dama sai ya tafiyar da ku. Yadda aka yi ruwan dufana a lokaci ɗaya duka ya kashe su. Da ya zo ya kashe Samudawa, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce da suka ƙaryata Annabi Salihu, suka soke raƙumar Allah, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, Allah sai yayi lugude a kansu, ya markaɗa su, ya daidaita azabar akan kowa gaba ɗaya. Allah ya ɗaga su a duniya, kuma ya ce wala ya kafu uqubaha. Allah ya ce bani tsoron me zai biyo baya. Ba abin da zai faru. In za a yi zaɓe, baka ganin jami'an tsaro ta ko ta ina a cikin gari, saboda hukuma tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce shi ba tsoron me zai biyo baya.
Amin.
In ya sha, in Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku, ba ku ba ku. Ya ɗaga al'ummomi da yawa a bayan ƙasa. Adawa cancak aka ɗaga su, kuma da kansa ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wani a cikinsu? Ka taɓa jin labari ta wajen China China nan a ce maka akwai sauran biyu ko uku? Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza?
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Allah ce kana jin ɗuriye ɗuriye su? Babu. To Allah ce in na ga dama sai in tafiyar da ku duka, in kashe ku, in kau da ku, in zo da sabbi. Allah ce wa ma zalika ala Allah bi aziz, hakan kuma ba mai wahala ba ne abun Allah. To sai Allah ya ce
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukura, wata rai mai laifi, Allah ce ba ta iya ɗaukan laifin wata rai a ranar alkiyama. Allah ce kowa shi zai ɗauki kayansa. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda ran da aka nauyaya ta da kayan laifuffukanta za ta yi kira ila himliha, zuwa ga nauyinta, la yuhmal minhu shay'un, Allah ce ba mai ɗauka mata komai, walau kana za qurba, ko da ɗan uwa ne mafi kusanci. Wala taziru waziratun wizra ukura, Allah ce wani ba zai ɗauki laifinsa kuma ya ɗauki laifin wani ba. Wa in tada'u muthqalatun ila himliha, wadda ta ɗauki kayan laifuffuka suka mata yawa, inda za ta yi roƙo ila himliha, zuwa ga kayanta, wani ya rage mata ko jaka ɗaya a riƙe mata, la yuhmal minhu shay'un, Allah ce ba za a ɗauka mishi komai ba, walau kana za qurba, ko da kuma ɗan uwa na jini ne ya nemi ya taimaka mishi. Kasan yana daga cikin babban abin tsoron lahira shine ba ruwan kowa da kowa. Malam, wannan abun akwai tashin hankali a cikinsa. Ba ruwan kowa da kowa. Ko a Najeriya ne aka ce ba ruwan kowa da kai, wace irin rayuwa za ka yi? To na daga cikin babban abin tsoro da lahira take da shi, wallahi ba ruwan kowa da kowa. Malam, ka dinga zama kana lissafin waɗannan abubuwa. Ba ruwan kowa da kowa. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi
يوم يفر المرء من أخيه وأمه.
وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yawma yafirru almar'u min akihi. Allah ce ranar da mutum ke gudun ɗan uwansa. Yawma yafirru almar'u min akihi, ranar da ɗan uwa ke gudun ɗan uwansa. Wa ummihi wa abihi, ranar da zai guji uwarsa ya guji ubansa. Wa sahibatihi wa banihi, ranar da mutum zai guji matarsa ya guji 'ya'yansa. Duk duniya ba wanda ya isa ya tashi ce ta ina mamansa take, ta ina 'ya'yansa suke, ta ina mahaifinsa yake, balle a tambayi mai gida. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku ji tsoron Allah. Wakhshaw yawman, kuma ku ji tsoron haɗuwa da wani wuni, la yajzi walidun an waladihi, ini ne da mahaifi bayi iya taɓuka ma abin da ya haifa komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka ɗa ba zai iya kullawa ko ya kwance wa mahaifansa komai ba. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ce alkawarin Allah gaskiya ne, da ku ga wannan rana. Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, ku dinga tsoron alkiyama. Ini ce da la yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya amfanar da abin da ya haifa da komai. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma ɗa bai iya amfanar da mahaifansa da komai. Inna wa'adallahi haqqun. Allah ce wannan ranar za ta zo. To idan za ka buga lissafin a sauƙi ka gane, in dai wata rigima za ta taso a ce uwa da uba da 'ya'ya ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai, don Allah akwai wani wadda zai yi ruwa da kai? In kuma akwai wadda zai yi ruwa da kai, to a cikin wannan tim ɗinkan ne, ko uwa ko uba ko ɗa ko ɗan uwa ko danginka ko matarka. In dai akwai wadda zai shiga lamarinka, to da Allah ya zo su ya fara korewa, ya ce ba ruwansu da kai, ba ruwanka da su. Akwai wadda zai yi ruwa da kai? Babu.